Masu hikima sun ce, gaskiya mabuɗin nasara ce, haƙuri mabuɗin ni'ima ne, ilimi kuwa mabuɗin arziki ne. Duniya ɗakin jarabawa ce, kowa da alƙalaminsa da takardarsa, amma kowa da lokacin da aka ɗibar masa. Idan ya ƙare, nan take za a ƙwace takardar a kai wajen maki da tantancewa. Kada ka damu da abin da wani ya rubuta ko yake rubutawa, kai dai shiga taitayinka, kowa tasa ke fishe shi. Rayuwa da mutuwa sun yi kama da juna. A ranar da ka zo duniya, ka taho tsirara, sai an yi maka wanka a tufata ka. Haka ma idan ka mutu, sai an tsaraice ka, a wanke ka, sannan a suturta ka. A lokacin da ka shigo duniya, ba ka iya tafiya ba, sai dai a ɗauke ka. Haka ranar da ka mutu, ba ka san su wa za su binne ka ba, sannan kuma sai dai mutane ne za su binne ka. Ka shigo duniya kana kuka, mutane suna murna, suna jin daɗi. Ka shuka alkhairi domin ranar da za ka koma, kai ka kasance kana jin daɗi, su kuma suna kuka. Allah ka sa mu dace. Amin. Wassalamu alaikum. Sunana Muhammad AC daga AC Islamic TV. Ramadan Mubarak.